Rashin aiki da ƙalubalen rayuwa na tirsasa majiya ƙarfi tafiya diga ƙasar da ba tasu ba. Tahiyar diga ita kaɗai ce hanyar da suke tunanin za su samu sauyi a rayuwarsu. To sai dai mafi akasari wannan bulaguro na tare da mishkiloli, kama daga bisa hanyar zuwa kan cikin ƙasar da za su isa. Yunwa, ƙishirwa, musgunawa na ɗaya daga abubuwan da suke cin karo da su, a cewar Larwanu Miko, wani matashi da ya bar garin Maraɗi zuwa Libya nan da wata 6.
Duk namijin da ya hau mota zuwa Libya ya san da sha talar rayuwa ce yayi. Saboda menene? Tun da mun ka bar iko mu na cikin Sahara har mutum ya shiga Libya bai haka je ka nemi abin da ka nema ka tawaka, ba cikin kwanciyar hankali kake ba. Saboda ka gare saman hanya da yan buduwan ka na ruwa in sun ka kare kayan ka samu wasu ruwan daga duniya ce. Kuma in an ka tace an ka samu ruwan ka saye duk ruwan ganin mai cin litir 5 wanga dala 10 10. Mutanen Nijar suna shan wahala sama hanya, ga kishin ruwa, wasu su mutu sama hanya, wasu akai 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 da kyal tamfal ake sa kulle mu wanda kasan kimanin an ɗauko hakin gushiya, wani saman wani, wani saman wani. Wallahi ni dai so biyu ana sa ni ƙasa a shi ka da kai wani hausa magare ka, haka ake ma da kirma mutum ke kawowa.
Ga waɗanda suka samu suka shiga cikin ƙasar zuwa, to nan ma wasu matsalolin na jiran su, ƙyama, ƙabilanci da hurtuma kai a kai da kasan ɓoye na marhaba da su, a cewar Garba Abdu, wani ɗan digar.
Kwanan mu 30 kafin mu shiga Sabaha, sai da wa'anga aka yi sai da suka yi ta na ƙafa, wanga da wanga da wanga, sai da suka zage dan tsananin matsala. Daga Agadez sai da muka yi sati 4 cikin hanya, sannan muka samu muka shiga Gatron. Daga nan kamar in mun tafi wurin aiki haka, to su ne hukuma ke bin mu a guje, duk a wace, kowa ya san inda ya nufa. Wasu mutane a yi ta guje-guje dan an sha kawo rida cikin gari, kowa ya tsere duk a gudu. Kuma duk da haka nan wasu ana samu suna kaɗan kakkama wasu. Inda suke kai mutane kawai prison ne hakan ga, kawai prison ne inda ake kai mutane, wata mustoda ce haka, wani magazan ne inda ake kai mutane kawai a danna haka nan a zuba, kawai dai an zuba dabbobi. Ba a dukan mutane, sai dai in katari aka yi masu aikin azzalumai ne suna an anshe 'yan ababuwa haka kamar 'yan kuɗaɗe, lokacin waya bata dai wadata ba sosai, to suna ɗan bincike sai su anshe 'yan kuɗaɗen da ke ga jikin mutum. Wani sa'in ana beli, wani kuma baya beluwa, sai dai a safaro ku kawai. Akwai wani yaro da muka tai nan wajen ɗan Mero yake, ni na manta ƙauyensu. Wallahi da muka tai can ya mana dabara, ashe dabara ce ya mani, ya ce in baya kuɗin ya ajiye mani saboda inda ni baƙo ne ni. Na baya wannan kuɗi, har yanzu har yau ƙara samun ɗuriyar shi ba, sai dai lahira in mun gamu.
Diga ko baƙuntar haure babbar matsala ce da ta kamata a duba idan rahama. Kawo ƙarshen wannan ficewar maza da mata majiya ƙarfi daga ƙasashensu zai biyo bayan ƙarfafa ba da ilimi na gari da samar ma matasa aikin yi don kange su daga wannan bulaguro mai tattare da hatsari, ganin cewa da yawansu na rasa rayukansu a can.